Gwamnonin jihohin Arewan ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Filato Simon Lalong sun cimma haɗa shawarar buƙatar kuɗaɗen ne duba da fargabar yaɗuwar cutar coronavirus a yankunansu. Bayan kammala taron gwamnonin ta yanar gizo, gwamna Lalong ta bakin daraktan yaɗa labaransa Dr. Makut Macham ya ce wasu jihohin sun karɓi tallafinsu na kuɗi daga gwamnatin tarayya, amma babu wata jiha a arewacin ƙasar nan da ta karɓi irin waɗannan tallafi a arewa, duk kuwa da cewa an sami yaɗuwar cutar coronavirus a wasu jihohin arewan. Gwamnatin jihar Kano kuwa ta bayyana cewa an samu ƙarin mutane biyu da suka harbu da cutar COVID-19 a jihar, kwana 2 da samun mutum na farko da ke ɗauke da ƙwayar cutar. Hadimin gwamnan Kano ta kafafen yaɗa labarai Salihu Tanko Yakasai ya bayyana hakan. Yanzu haka dai mutane uku ne ke ɗauke da cutar a jihar Kano bayan sakamakon gwajin cutar da ya tabbatar da cewa suna ɗauke da cutar da na an garzaya da su cibiyar killacewa da ke Kwanar Dawaki. A gefe guda kuma, cibiyar takaita yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta sanar da cewa an samu ƙarin mutane 20 da suka kamu da cutar COVID-19 a Najeriya a Litinin ɗin nan. Cibiyar ta bayyana hakan ne a shafukanta na Twitter, inda ta ce an samu ƙarin mutanen da suka kamu su 20, inda 13 suka kasance a jihar Legas, biyu daga jihar Edo, sai biyu daga Ogun, sai biyu a jihar Kano da kuma ɗaya a jihar Ondo. Da ƙarfe 9:30 na daren jiya Litinin, hukumar NCDC ta ce adadin mutanen da suka kamu da cutar COVID-19 a Najeriya sun kai mutane 343, yayin da 91 suka warke daga cutar, 10 kuma suka riga mu gidan gaskiya. Ta kuma tabbatar da ɓullar annoban a jihohi 19 da ke ƙasar nan da suka haɗar da jihar Lagos, Osun, Edo, Oyo da jihar Ogun, Bauchi, Kaduna da Akwa Ibom, sai jihar Katsina, Kwara, Ondo da jihar Delta da kuma jihar Enugu, Ekiti, Rivers, Benue da jihar Niger da jihar Anambra da Abuja da kuma jihar Kano. Kimanin kwanaki 3 kenan ba a sami ƙarin wani da ya kamu da cutar coronavirus a Abuja. Daga ƙetare kuwa, a ƙasar India kimanin mutane miliyan 1,300 aka tilasta wa zaman gidajensu a wani mataki na kare yaduwar cutar coronavirus a tsakanin jama'a. Rahotanni sun ce mutane 340 ne suka mutu a ƙasar ta India a sakamakon cutar COVID-19. A ƙasar Sifaniya kuwa mutane 169,496 ne suka kamu da cutar COVID-19, yayin da mutane 17,489 suka mutu. A ƙasar Turkiyya kuwa mutane 52,167 ne suka kamu da cutar ta COVID-19, yayin da mutane 2,165 suka warke. Ƙasar Amurka kuwa a yanzu ita ce tafi kowace ƙasa yawan mutanen da suka kamu da cutar COVID-19. Mai rahoto Yusuf Idris Gama, Rahama TV.